Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Anni ba ta nuna rashin jin daɗin nata ba, saboda kada ta rage mata ƙwarin gwiwa ko ta ji babu daɗi, don ta fuskanci sosai take son karatun nata. Gefe guda kuma Amal na ɗan tafuka kaɗan kada ta fuskanci ta raina ƙoƙarinta ne ita ma. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ranar da komai ya kammala ya same ta a falon Anni, ta riga da ta saba, bacci ne kawai ke maida ta nasu shashin. Tana zaune saman kujera, Anni na ƙasa. Tana zaune saman kujera, Annin na ƙasa tana lallaɓe mata kanta. Zanen Hausa take mata guda shida duk bayan kwana 10, da yake Annin akwai gashi tubarkalla, kasancewar ta buzuwa ba fulatana, har bayan ta jela ke fitowa. Dukkansu suka yi mishi sannu da zuwa, yayin da ta mai da kai ta ci tana ci gaba da gyarawa Anni kai, shi kuma suna hira da Annin. Jifa jifan yakan ɗaga kai ya dube ta, sannan ya ci gaba da abin da yake yi. Tunaninsa ɗaya, ya take ji cikin ranta a yanzu, haka da ta rasa soyayyar mahaifiya. Shi kaɗai ya san daɗin da yake ji a duk sanda ya zauna suna hira da Anninsa. Ita kuwa ba ta taɓa samun irin wannan damar ba tsawon rayuwarta, amma ta har ta iya jure hakan ta haɗiye shi cikin zuciyarta. Sannu takwara, ki je ki nemi abinci ki ci kuma hakan nan tun ɗazu ban ga ko ruwa kin kai bakin ki ba. Murmushi ta tana goge hannunta a kunyace ta ce, azumi nake. Duban Khalifa Anni ta yi ta ce, a amma ka san tana azumi baka gaya min ba, bare a tanadar mata wani abu. Dan da wurwura yayi sannan ya sake kallon Aishan kafin ya dubi Anni. Ya buɗe baki zai yi magana ta riga shi. Ban sanar mishi ba Anni, saboda hana ni zai yi. Ajiyar zuciya ya saki don ta ƙwace shi. Ya buɗe bakinsa ne kawai ba tare da ya san me zai gaya ma Annin ba. Masha Allah, bari na sa su Atika su miki wani abu haka. A'a Anni, duk abin da suka dafa zan iya ci. Tana gama faɗin haka ta tsinkayi muryar Khalifan yana kwalawa Laure kira, ɗaya daga cikin ma'aikatan. Cikin sakan 10 ta bayyana a falon. Idan akwai garin fulawa, ki min ɗan wake yanzu. A yi mishi haɗin salad please. Insha Allahu yallaɓai, ta faɗa cikin girmamawa gami da miƙewa. Ta juya zuwa kicin da hanzarinta. Yana waiwayowa suka haɗa ido da Aisha, sai ta sadda kai ƙasa, tana mamakin ya aka yi san abincin da take matuƙar so. Sau tari a gida ta kai, duk sanda aka yi ɗan wake ko za a dake ta sai ta ci. Hakan nan ko yaya aka bar ragowa ba ta barinsa sai ta bi ta cinye komai komai sandarewar da yi. Shi da dafaffen wake wato ƙulu. Sharewa shi ma yayi kamar bai ga kallon shi da ta yi ba. Janyo jakar shi yayi ta ofis da ya shigo da ita, ya buɗe ya fito da wasu takardu ya miƙa wa Aisha yana mata bayani. Komai ya kammala. On 29 za ku fara lectures insha Allahu. Yau sauran sati ɗaya kenan. Tuna hawaye ya cika idanuwanta, kuka yana son ƙwace mata. Tana yunƙurin danne shi, ta rasa me za ta yi, me ya kamata ta yi. Kamar wannan ne karo na farko da za ta soma karatu, haka take ji. Sai ta zamo daga saman kujerar ta durƙusa a gabansu shi da Anni. Na gode, Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi. Allah ya muku sakamako da aljannarsa maɗaukakiya. Allah ya isa ka Aishatu. Wannan addu'a duka kina iya mana ita a zuciya. Tashi ki tafi abinki, ki saka a ranki kamar a gidanku aka yi miki haka. Da ƙyar ta iya miƙewa saboda kuka. Ina ma a ce a gidan nasu ne, ina ma a ce ahalinta ne ke mata haka. Duk wata soyayya da za ta gani daga gare su a yanzu ba shakka akwai dalilin da yasa suke mata ita. Ba haka kawai ba ne ba. Da wannan kukan ta kai kanta sashin su, ta zube saman kujera tana ci gaba da rera shi. Gab da magariba ya bar wajen Anni don zuwa ya ɗaura alwala, ya wuce masallaci.
Tura ƙofar ya yi bakinsa ɗauke da sallama, saman kujera ya hango ta nannaɗe waje guda, shashsheka kukanta da jan majinanta na fidda sauti kaɗan kaɗan. Tsayawa ya yana dubanta duk da baya iya ganin fuskarta. Duk sanda wata mace mai shekarun Hajar ke kuka, sai ya dinga jin kamar ita take kuka a wancan lokacin da har yau ya kasa ɓacewa daga ƙwaƙwalwarsa. Lokacin da ya saka wa suna da baƙin lokaci, shi yasa a yanzu kukan nata ke sokarsa sosai. Takawa ya soma yi zuwa wajen da take, sai kuma ya ji ana knocking. Hakan ya sanya ya sake juyawa zuwa wajen ƙofar ya buɗe. Larai ce ɗauke da kayan kwanukan abinci. Nuni ya yi mata da ta ajiye, ta ajiye ɗin kuwa a ladabce ta juya ta bar wajen. Ya sunkuya ya ɗauki kwanukan daidai sanda ake kwala kiran sallar magariba. Saman tebur ɗin da ke daura da ita ya ajiye. Kukan ya isa haka. Idan kuma a fasa makarantar ne kuma to. Da sauri ta tashi zaune tana haɗiye kukan gami da ƙoƙarin goge kyawawan idanuwanta da suka ɗan rine saboda kuka. Ganin hakan ya sanya shi wucewa ciki ya bata nan. Sanda ya fito zai wuce masallaci, tana zaune a wajen. Jiran shi take ya fito ta shiga ta wanke bakinta. Don idan ɗaya yana cikin ɗakin, ɗaya baya shiga har sai ɗaya ya fito. Har gwara shi wani lokaci zuwa lokaci yakan shiga idan akwai uzuri da ba zai iya zama jira ba. Kamar zai wuce ofis ya yi mantuwa zai ɗauki wani abu da makamantansu. Dukkaninsu suna jin junansu kamar baƙi saboda ba wanda ya taɓa rayuwa da wani jinsi da ba nashi ba a muhalli guda sai wannan lokaci. A bakin gate suka haɗu da Mus'ab da Haidar. Tun faɗan da yi wa Mus'ab ɗin bai sake kama shi da laifin rashin zuwa sallar isha ko asuba ba. Tare suka jera abin su gwanin sha'awa. Akwai ƙauna da fahimtar juna mai tarin yawa tsakaninsu. Duba da wahalar da suka sha a baya, wanda ita ta sake haifar da danƙon ƙaunar junansu. Haidar ke ɓare dabino yana ci, Khalifa ya kalle shi, ya san ma'anar kallon da sauri ya ce, "Sorry yaya, ka san yau azumi muka yi ni da anti. Ban samu na tsaya na yi buɗe baki ba, kar jam'i ya wuce ni. Kuma ba a son a sha ruwa baka kai komai bakinka ba." Bai sake cewa da shi komai ba, sai dai yana mamakin yadda duk 'yan gidan ke ji da Aisha. Ya san lallai ita ta rinjaye Haidar ya soma azumi, don kwata-kwata ba sa shiri da azumi. Tun daga cikin ɗakin da take jiyo muryar Hamid yana kwala mata kira. Sosai kiran nashi ya bata tsoro har tana tuntuɓe ganin sakowa saboda ƙarajin ɗage muryar da yake yi wajen kiran nata. A kicin ta same shi a tsaye, yayin da mai aikin su ita ma take tsaye gefe guda, kanta ƙasa kamar kazar da aka jiƙa a ruwa. Tana shiga ya ɗago mata kwalin Lipton ɗinsu yana dubanta. San bata fahimci me yake nufi ba sai da yayi magana. "Ya aka yi ganyen shayin nan ya ƙare tun yau? Kamar yaya?" Ta tambaye shi cikin takaici tana yamutsa fuska. "Tunda baki gane ba, bari na yi miki bayani dalla dalla. Sanda na kawo Lipton ɗin nan na ƙirga shi a gabanki na kwana 60 ne, ya aka ya ƙare kwana 20 kacal?" Hannayenta ta saka ta riƙe ƙugunta duka biyu tana kallon Hamid. Ita kam yanzu abin nashi bayan haushi ma tsantsan mamaki yake bata. Ko da wasa wani ya ce zai yi abin da yake yi din yanzu sai an ji kansu. Ganyen shayin banza, ganyen shayin wofi da zaka dinga yi min irin wannan kiran mafarautan saboda shi. Kai yanzu Hamid baka ji kunya ba saboda ganyen shayi kake daga jijiyar wuyar kaka? Oke, to ni ban gaji tsiya ba, ba zan bi wani lissafin ganyen shayi ba wallahi. Eh, saboda ai baki san ciwon kuɗi ba, baki san ciwon nema ba. Yadda na yi almubazzaranci a waje, haka ma yanzu kike so na ci gaba? To ba kuɗin banza gare ni ba. Lipton kuma sai dai ki ci gaba da siya da kanki har kwana 60 ya cika. Ya ƙara shi faɗa yana wurga kwalin a shara ya juya ya fita daga kicin ɗin. Da alama ma ficewa zai yi daga gidan don ya shirya fes abin shi cikin suit. Kai baka ce shi ke magana kan Lipton ba. Bin sa ta yi da sauri tana tsaye da shi. Bai tsaya ɗin ba har sai da ya shiga motarsa yana shirin tada ta. "Man shafawa ta ya ƙare, ina son wani irin na cikin kayana shine ya karɓe ni." Dariya ya saki yana kallon ta kamar ya ga mahaukaciya. "Da Allah matsa min, kina ɓata min lokaci, kar baƙi na su wuce ki ja min asara, don na fuskanci ke baki san darajar kuɗi ba. Wai Hamid lafiyar ka kuwa? Anya ba asiri aka yi maka ba?" Ta faɗa cikin harza'uwa da mamaki. Dariya ya saki sannan ya zuro kafarsa ɗaya waje kamar wanda ya fasa tafiya ya kalli cikin idanuwanta sosai. "Asma'u, kuɗi kika fi so a rayuwarki, su na saka na shigo da ke gidana. Kin zaci ni wawa ne wanda bai san ciwon kuɗi ba saboda ina da su ko? To ko da na tara ba na almubazzaranci ba ne, kuma kaina na tarawa ba wani ko wata ba. Idan za ki koyi rayuwar akwai da babu ki koya, shi ne kawai zai sa mu zauna zaman lafiya ni da ke. Matuƙar ko za ki ci gaba da tambaya ta wani abu da ya shafi in kashe kuɗi na, baki gayyaci zaman lafiya a gidan nan ba." Yana kaiwa nan ya ja murfin motarsa ya rufe, ya kunna ta, ya danna wa mai gadi wani ya ja motar shi ya fice.
Kuka Asma'u ta saki ta juya zuwa cikin gida a guje tana addu'ar Allah ya tashe ta daga wannan mummunan mafarki da take yi. Idan kuwa har ya tabbata mafarkin da take, ita da Hamid ko hanya sun bar haɗawa. Sai da ta tabbatar cewa ba mafarkin ba ne, ta soma tunanin sihiri 'yan adawa suka yi mata, suka juyar mata da hankalin Hamid ɗinta. Banda haka, mutum mai kuɗi kamar Hamid a ce yana mako irin haka, ba shakka da wata a ƙasa. Hakan ya sanya ta ɗauki wayarta ta lalubin Momi don kai mata ƙorafi kamar yadda ta saba, don ko misƙala zarratan Asma'u ba ta da juriyar riƙe damuwa ko solbin matsalolin da duk za su taso mata da kanta. Kusan tun da suka tawo ita da shi fuskar ta ke a cunkushe, ba don komai ba sai don bata san abin da za ta je ta tarar ba a gidan. Sam ba ta da wani sha'awa zuwan gidan. Sam ba ta wani sha'awar zuwa gidan su Hamid ɗin, duk da cewa tun da suka yi aure bata taɓa zuwa ba, sai yau ɗaya da ya matsa mata sai ta je, saboda zai yi tafiya ne shi ma. Gaba ɗaya haushin duk wata tafiya take tafiya tashi take. A yanzu baya cikakken sati ɗaya a gida, ba shi wancan gari ba shi wannan. Bata isa ta yi ƙorafi ba, yanzu zai hauta da gori, yana yawan yana mata gorin abin da ta aure shi saboda shi. A harabar gidan ya tsaye da motar sannan ya kashe. Fitowa ya yi, hakan ya sanya ita ma dole ta fito ta bi bayan shi tana haɗe fuska har suka isa falon gidan. Ƙannen shi ne zaune gaban TV suna kallo, maza biyu mata biyu, su ne waɗanda suka rage ba a auren ba. Mahaifiyarsu na tsakiyarsu, kowanne ya ci uban Asma'u a girman kai da taɓara. Hakan ya sanya yayansu kawai suka yi wa sannu da zuwa, kowa ya ci gaba da sabgarsa, babu abin da uwar ta ce musu, don ko ita bata nuna ta san tare suke da ita ba. Tana rakaɗe gefe suna ta hirarsu, aƙalla wajen minti 30 sannan Hamid ya jiyo. Au, Hajiya, tare fa muke da ita. Gilashin fuskar ta ɗan saukar kaɗan ta kalli Asma'un sosai sannan ta ja shi sama. Na ganta, sai yau ta ga damar zuwa, ko da yake ai ba yau muka fara ganin ta, fuskar ta ai sananniya ce. Ta faɗi hakan da manufa biyu, don son Hamid ɗin ke neman aurenta, bini-bini zai kwashe ta su je gidansu. Sai dai babban abin da ya ɗaure wa Asma'u ganin yadda dukkaninsu suka sauya, kaf ɗinsu ba haka suke mata ba a baya kafin ta auri ɗan uwansu. Hakan nan suka shanya ta suka ci gaba da hirarsu suka gode wa Allah. Ko ruwa ba wanda ya kalle ta da shi. Sai daga ƙarshe ne Hamid ɗin yake cewa ƙanwarsa ta bashi ruwa ta haɗo da Asma'u, saboda tsabar baƙin ciki da ɓacin rai ko kallon ruwan bata yi ba har suka tafi. Cikin mota ta dinga fushi da kumbure-kumbure, sai dai ko kallo bata ishe shi ba, ba dai ya nuna ya san tana yi ba. Har daga ƙarshe da ta gaji ta tanka, amma dama kawo ni gidanku kai don a ci min fuska. Wani juyowa ya dube ta ya watsar kafin ya bata amsa kamar yaya. Baka ga abin da aka yi min ba kenan? To, so kike yi su tashi su yi ta rawa suna tsalle sun ga halittar da ba su taɓa gani ba irin ta ba. Sun ga halittar da ba su taɓa ganin irin ta ba. Ni da Allah bana son fitina. Kin ji ko? Nan sa'in sa ta ƙaure a tsakaninsu. Bata yi shiru ba sai da ta ga yana da niyyar kai mata mangari. Ko da suka je gida, a fusace ta fita daga motar ta buga mishi ƙofar mota. Ki yi a hankali, don wallahi idan kika sake kika yi min barna taki zan siyan na gyara, ya faɗa cikin ɗaga murya yadda za ta iya jiyowa. Kwanaki 5 ya rage su soma lectures, ta shirya tsaf don tafiya makarantar. Duk wani abu da ya dace babu wanda ba a siya mata ba, siyayya irin ta 'ya'yan gata, ita dai kallon komai take yi kamar almara, kaya kamar wacce za ta shekara a can, hatta da ruwan sha Khalifa bai bari ba sai da ya siya mata. Wani abu ma har kunyar kanta da kanta take ji, duk da yadda Anni ke bata ƙwarin gwiwa, sai take ji kamar ta zame musu wani kaya, ta haɗa su da hidimarta. Tana tsaye a falon sashin nasu, sakale da jakarta wadda ta zuba ƙananun abubuwa irin namu na mata, sai take jin kewa ta soma shigarta. Jikinta ya ɗan yi sanyi kamar za ta wani garin ta ba su. A haka Khalifa ya fito ya tadda ita. ATM card ya miƙa mata yana kafe ta da idanuwan shi. A sanyaye ta amsa tana son jin ƙarin bayani. Duk sanda kike da buƙatar wani abu, ki cire kuɗi, ki ciri kuɗi ki siya. Naki ne, account ɗinki ne. Sati mai zuwa insha Allah, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, ni ma zan yi tafiya. Zan bar ƙasar na tsawon shekaru 2. Sai ta ɗaga kai tana kallon shi. Hakan nan zuciyarta ta raunana sosai, take jin ba daɗi, kamar cewa yayi idan ya tafi ba zai dawo ba. Ganin sun haɗa ido kamar yadda suka saba, sai kowa ya kauda nashi. Zan dinga zuwa a duk sanda na samu chance, ya faɗi kamar ya karanci abin da yake zuciyarta. Kunya ce ta ji tana neman kama ta, kad dai a ce ya fahimci abin da take sakawa a ranta. Sai ta sunkuyar da kai. Allah ya ba da abin da za a je nema, Ubangiji ya jagora ya kaɗe dukkan abin ƙi. Amin, ke ma haka, ya faɗa a taƙaice, kasancewar tun jiya ya mata duk.
Jan hankalin da ya kamata. Iya gajeren lafazinsa kawai ya yi mata. Iya gajeren lafazinsa kawai ya yi mata daɗi a rai. "Na gode," ta furta a sanyaye. Ƙwalla ce fal idanuwanta sanda suke sallama da Anni, har Mus'ab ya dinga sheƙa musu dariya abinsa. Khalifa kan falo ya koma ya zaman shi abinsa. Kewarsu take tun kafin ta bar gidan. Haka suka rako ta har bakin mota inda Haidar zai kai ta. Rufe motar ta yi, ta ɗaga kai a hankali, take idanuwanta suka shiga cikin nashi, yana tsaye bakin windo ɗin da take zaune, hannuwansa harɗe da a ƙirji, shi ma ita yake kallo, sai ƙwallon da take tattali kar ta zubo ta salalo saman fuskarta. Sakin hannayen nashi yayi ya bar side ɗinta, ya koma mazaunin direba. Dukawa ya yi ta windo ɗin motar sai daidai saitin Haidar. Bata san me ya gaya mishi ba na tsawon minti 1 kafin ya miƙe yana cewa, "Allah ya tsare hanya, a kula da hanya." "Insha Allahu yaya," Haidar ya faɗi yana tasar motar. Yana nan tsaye hannayensa goye a bayansa har motar tasu ta fice daga gidan. Kaɗan kaɗan ta ci gaba da fidda ƙwalla tana ƙoƙarin sharewa. Haidar bai ce mata komai ba har sai da suka yi tafiya ta kusan minti 10, sannan ya ɗan saki dariya. "Ni kam kukan nan ban san na meye ba. Anya kukan rabuwa da Anni ne, ba na rabuwa da yayanmu ba ne?" Ɗan hararar shi ta yi tana ɗan fidda ƙaramin murmushi. Daga bisani ta yi ƙoƙarin controlling hawayenta. Sai dai duk da haka zuciyarta babu daɗi. Wayar shi ya zaro ya kira Kalifan, da alama shi ya bashi umarnin yin hakan. Miƙa mata wayar kawai Haidar yayi yana murmushi. Hannu ta sanya ta karɓa gami da karawa a kunnenta ba tare da ta ce komai ba. Kina kuka kamar wata baby? Kina son ɗaga wa mutane hankali ko baki shirya ba a da ke?" Girgiza kai ta yi kamar tana gabansa, sannan ta ce, "A'a, Allah ya ba da sa'a," ya faɗi cikin slow tone. "Amin, na gode. Ba shi wayar." Sai ta waiwaya ta miƙa wa Haidar da ke ɓoye dariyar da bata san ta meye ba. Magana suka yi da bata wuce ta minti 1 ba, ya katse waya yana ‘yar mita. Sai wani jaddadawa yake ne yi tuƙi a hankali, wai shi mai mata. Mu ma dai mun kusa insha Allahu mu fara hura hanci mu ma. Dariya ma Haidar ɗin ya bata, ita ta sani kawai dai yana jaddadawan ne saboda ɗan uwan shi, amma ita yaushe ta kai nan? Haka Haidar ya dinga janta da hira har ta ɗan saki jiki, yana bata labarin makarantar da yake can suka fara yi shi da Mus'ab, kafin daga bisani Khalifa ya fitar da su waje.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.